Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ya na ga an buga bulo ne haka ana ta haƙilo ana ta bashi ruwa. Ko ɗakuna za a ƙara min ne ni da yara mu zauna a yalwace?
Ban gane zan ƙara miki ɗaki ba, duk wannan yalwataccen ɗakin da na gina miki duk bai ishe ki ba. To ba wani ƙara miki ɗaki da zan yi, wannan bulo na buga shi ne da zumman zan ƙara aure.
Aure? Aure fa kace?
Eh, ba zan ɓoye miki ba.
Gaskiya ne, wa zai ce kakka yi? Alhamdulillahi. Allah ya kawo ta, Allah sanya alkhairi.
Amin wallahi, na ji daɗi ni ma da kika yi min wannan addu'ar.
Mu dai muna zaman jiranta. Ta zo ta zauna ta ga me ake a gidan kuma me ake ci.
Ban gane gara ta zo ta ci duk abin da muke ci, wahala muke ci ba daɗi ake ci ba. Ko dun ku ba a muku gwaninta, ba kwa gode wa Ubangiji.
Waye isa ya ce? Ai ban isa in faɗa ba. Ni dai ca ne Allah sanya alkhairi, Allah kuma ya kawo ta. Mu dai muna zaman jira, ta zo dai ta ga me ake yi. Idan za ta iya zama ta miƙe ƙafa.
To ta zo ta zauna cikin rufin asiri, insha Allah za a yi wannan auren ba gudu ba ja da ba. Kuma aure sai na yi. Sanadan kawai ki ce ina ɓoyewa ki ce kin ji a makota na munafince ki, to gwara in gaya miki aure zan ƙara.
Na kuma gode, Allah ya kawo ta, ta zo ta zauna ta ci abin da za ta ci.
Amin, na Allah ne. Insha Allah ba za a ji kunya ba, kuma babu gudu ba ja da baya sai an ƙara aure ba. Ki ji lokacin aure ya rahama ne, ɗan mata ku yi shi ku bar yawo a gari, ba gudu ba ja da baya sai na yi. Kenan da zarar an ce mutum zai ƙara aure shi kenan sai ku tashi hankalin. Allah shi zai bani yadda zan yi, insha Allah ba zan ji kunya ba.
Wato Barira.
Eh.
Ki haƙuri.
To.
Da yawan zuwa da nake wurinki.
Da sarki a babu komai wallahi. Ai na san alheri ne Allah ya yarda.
Yawwa. Wato Barira, akwai abin da yasa na ce na zo wurinki don in sanar da ki.
To.
Batun yaron nan ne. Ya kamata ki sa masa ido, Mika'ilu.
To Allah mai iko. Wani abu ne kuma i faru?
Shi fa gyara kayanka baya zama sauke maraba.
Gaskiya ne.
Amma mutane suna yawan yi da yaran nan.
Da za ka gaya min inda mutanen nan suke waɗanda ke magana a kansa. Ni kwa da na je na same su sai in ji ba'asin zancen, in ji dalili.
Ni na zo wurinki ne don in ce ki gyara kayanki, ba don in haɗa ki tunziri da wasu mutane ba. Su kuma mutane ki yi haƙuri. Ni ma ji na yi a majalisu ana magana akan yaran baya jin magana. Shi kuma itace fa tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ya bushe karyewa zai. Saboda haka ina son Barira ki yi haƙuri, ki kula da shi sosai. Eh, ka ƙi naka duniya ne ta so shi. In ka so naka kuma duniya ƙinsa za ta yi Barira.
Mutane fa ba a iya musu a duniyan nan. Kuma duk abin da kai kai ba kai daidai ba. Ni shine abin ike bani mamaki a zamanin nan. Kowa ya ji da kansa, kowa ya ji da rayuwarsa. Amma ina a'a ta wani ce abin leƙowa abin hangowa. Na ɗau shawarar taka.
To ba komai.
Eh, insha Allahu. Zan ɗau mataki a kai. Zan neman masa magani don kada baki ya kama shi.
Na gode Barira. Na gode.
Na gode domin shi kaɗai na mallaka. Yanzu aka saboda min ɗan kuma wa aka cuta, ai ni aka cuta.
Ke ma kanki nawa kike bare wannan Mika'il ɗan mai ɗan yaro a gaban mu bai tashi ɗan ƙarami, ke kanki ma ai kwanan ne Barira.
Akwai salga ta turawa, akwai masan turawa ba ta wari ita masan turawa ai.
Malam Mika'ilu.
Na'am malam.
Ka san dalilin da yasa na kira ka?
A'a malam.
Wato nasiha nake son maka.
Haka yake.
Kaga taɓarar da kake a gari da abubuwan nan da kake a gari na rashin ji da ƙiriniya, wannan abun ba daidai ba ne. A matsayinka na maraya, ya kamata a ce ka bi doron shari'a irin koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Yanzu a matsayin mahaifinka da ya rasu, kamata ya a ce yanzu yana amfanarka, kuma al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna amfanarka. Ka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Ya ce iza matar rijulu an qata'a amaluhu illa salasa. Ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, aw sadaqatin jariya, aw ilmun yantafa'u bihi. Ka san abin da ake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya rasu a cikin abu uku, ko ɗa da ya bari na gari yana amfanarsa, yana masa addu'a, Ko kuma wani abu yayi na lada ya kifa wanda al'umma annabi suna amfana, ladan zai riƙa zuwa a gare shi, ko kuma ilimi da ya ilimtar da al'umma annabi suna aiki da shi, Allah yana kai masa lada. Amma kai ba ko ɗaya.
Allahu akbar.
Duk ka bi ka taɓare garin nan. Ko ina kai ne ƙofar gidan waccan ka bi waccan yarinyar kai wane ne, to kiran ka ne na kira ka kai kaɗai in maka nasiha. Yanzu saboda Allah kalli suturarka. Wannan irin sutura ce ta kayan Yahudawa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamanceceniya da al'ada irin ta Yahudu ko Nasara, shi ma ranar gobe alkiyama a cikin su zai tashi.
An gode malam, Allah ya karɓa.
Amin, amin, madalla, amin, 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 madalla, amin, amin, amin.
Allah ya ba da lada. Na gode sosai malam. Allah ya saka da alheri. Ai irin wannan abu da kuke malam yana da amfani.
To ai shi yasa muke so ku fahimta.
Eh, yana da amfani.
Eh, gaskiya.
Kai saurara da Allah. Daga yau sai yau kada ka ƙara shiga harkata. Ko baka ji ba? Da kake wani cewa ina yawo da ƴan mata, in ɗau ƴar wannan, ɗau ƴar wannan da ƴarka a ciki, ina shiga harkarka ko masallacinka ina zuwa sallah, lallai sai kun kafirta mutum. To addinin ma ai ca idan mutum ya ba daidai ba, ba ca akai kai ya muɗiɗi da mutum ba, har da cewa in zo ni kaɗai. To na zo ni kaɗai gani.
Nasihar da na yi maka ta zama shiririta?
A kasuwa kake tozartar da ni, tunda nan rumfar kasuwa ce. Da nusasshe da ni za ka yi tsakaninka da Allah, zuciyarka a tsarkake, Allah za ka gaya mun, sai ka kira na cikin gidanka ka zuba mun abinci in ci in ƙoshi, in na sha ruwa sai ka ce to malam ga abin da ya kamace ni, amma ka zo titi rumfar kasuwa kana ya muɗiɗi. Da rubutu za ka rubuta min ayoyi wanda ban isa in ce kuffan ba, shine na san nusasshe da ni. Ka fita daga hurɗata.
Yanzu kana ganin abin da kake yayi ma daidai?
Na ce ka fita daga hurɗata.
Ai wato kosawa ne in ji liman ya yi kiran sallan a salatin farko, ya yi ta biyu wanda daga shi sai masallaci, daga nan kuma gari ya baje. In ga na zo wajenki saboda in ji sakamakon binciken da kika yi a kaina.
Kamar yadda na gaya maka sati mai zuwa za ka dawo, gashi yau Allah ya kawo shi ka zo. Yawwa, to shi lamarin aure ba a shigar sadaka. Dole sai an zauna an yi nazari an natsu, saboda abu ne wanda za a yi shi ana fatan a zauna har abada. Yawwa, to ni gaskiya na yi iya bincike na yadda bincike na ya nuna min. Ga kanan dai idan ka fito fas-fas a waje gwanin sha'awa, amma kuma cikin gidanka akwai matsala.
To amma duk da haka Zulaihat, in baki manta ba, kafin na tafi sai da na ce kar ki ɗauki maganan mutane, saboda duk harka ta duniya ba ka raba shi da hassada da 'yan cece kuce a ciki, musamman kuma magana ta aure.
Ai ba wani maganan cece ku ce, magana ce ta gaskiya, gaskiya ne.
Amma yanzu nufin ki kin ɗauki wancan shawarar da kika yi kenan, ko kin ɗauki wancan zancen da mutane suka gaya miki kenan a kaina?
Ai ita duk wani abu da kake yi ba za ka san kana yi ba sai ka tashi buƙatan wani abu. Misali a ce kana neman aure ko kuma ka tashi takaran wani abu dai, wani abu dai da za a sani. To dole sai sirrinka ya fita. Kawai ni dai yanzu shawaran da zan baka, ka yi ƙoƙari ka gyara, ka kula da matarka, ku zauna zaman lafiya.
Billahi ina son ki fahimce ni. Duk wannan abun shi wanda yake laifi ya san laifi yake, ƙoƙari ake ya gyara, ba a ƙi shi don wannan laifin nasa ba. Ni inda za ki ji tawa ki haƙuri, insha Allah ke ba za ki samu wannan matsalan da ni ba, kuma shi ma in Allah ya so ya da zamantakewa na da ita, ita ma zan gyara.
Ga amma ba yadda za a yi kana tana cikin wahala baka kyautata maka kuma kana son tsakaninka da Allah ya gyaru. Ka dai yi ƙoƙari ka gyara. Ni dai shawara na baka, amma ni ba zan iya auren ka ba gaskiya. Ni dai na wuce.
Insha Allah ko dan ke zan gyara Allah. Ni da buri na ki amince.
Kin san abin da yasa na kullo nan gidanku?
Kar su zo su ji me muke kullawa. Komai yana son sirri.
Haka ne.
Kin san cikan mumini cikakke ya cika alƙawari. Riƙe wannan, ba na kowa ba ne, naki ne.
Ka amma na ji daɗi sosai.
To.
Ka cika min alƙawari kuma wannan ya nuna min cewa kana so na.
Ƙwarai.
Kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in sauke nauyin da yake wuyana.
Kin nuna kina yi da ni, dole in nuna ina yi da ki. Dole in cika miki burinki, ni ma kuma dole ki cika min burina, ki cika min alƙawari na, ko ba haka ba ne? A bawa soyayya hakkinta, a sauke alƙawarin soyayya, ko baki gane ba ne?
Haka ne. Na gane.
Yawwa, insha Allah sai mu tafi ko, saboda yanayin rayuwa ya canja, inda za mu je duk munafurcin mutum ba isa ya je gun munafurci ba, saboda turawa ne a wajen, ba masu shafe-shafe ba ne.
Ai ba yanzu ba. Ka san sai na shiga gida na nemi izini zuwa gobe ko jibi ka dawo sai mu tafi.
Haba, ki ce yanzu duk wani umarni ya bi bayan wannan kuɗin. Ai duk wani umarni wani na iyaye na waye, wannan kuɗin ya cike gurbin wannan. Ki zo mu je yanzu.
Kai dai ka yi haƙuri, ba dai ka kawo kuɗin nan ba. Dama matsala na kuɗi kuma ka kawo. Ka bari kawai sai zuwa jibin.
Ash, wallahi an samu matsaloli da dama, na riga na yi ƙulle-ƙullen al'amari na, kin warware mu.
Kai dai ka yi haƙuri sai zuwa jibin ko?
Abinda nake so da ke, na yadda sai jibin, ai da yau da gobe da jibi duk na Allah ne.
To.
Kar ki bani matsala. Alƙur'an yanzu to da magariba ya kamata mu fita, ko kuma irin silisilin daren nan.
Ai sai da yamma.
Ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya ta kawo min ajiyar kuɗin nan, amma a wayi gari a ce ka ɗauke kuɗi. Ka banni da abun kunya kenan. Ita ta yi gudun gara ta tadda zago. Ita bata ajiye ta ɓoye a hannunta ba dan kar a ɗauke. Ni kuma nan ta kayan ajiya, ni kuma an zo an ɗauke. Fito da kuɗi, ba ni kuɗin mutane, ba kuɗi na ba ne.
Umma, ni ba a san raina na ɗaukan miki kuɗin nan ba. Ba don komai ba, don kan na wulaƙanta ne na ɗauke su. Kuma ranta ne. Sarkin dawa ne shasara na ranci kuɗinsa. Ya ce sai ya mun yankan rago. Sai ya sala-sala da ni. Umma, shi yasa na je na kai masa kuɗinsa. Kuma yanzu Umma, za ki so a shigo da ni a cikin gidan nan jina-jina? Ba za ki so ba. Shi yasa na ce to bari na juya.
Ka karɓo kuɗin mutane, dole ka biya su. Kai me kake yi da kuɗin? Bishashar me kake da kuɗin? Kai ɗan waye kai? Kai ba kowan kowa ba garin nan. Dan me zaka dinga aron kuɗi maƙudan kuɗaɗe ka je kana bishashar, kuma a zo a ritsa ka zo ka saci nawa? Ka zo ka ɗauki wanda nawa wanda aka ban ajiya. Ni in ji kunya kenan ko?
Ba zan je gurin dogo ɗan uke ne motocinsa in ɗan ɗaɗɗauraye su, abinda na ɗan samu in yi aikatau, in yi wankau, in yi ina da koko sadaka a singa, sai na haɗa kuɗin in kawo don mu zauna lafiya da ke.
Ka je ka nemi kuɗi ko ta yaya za ka samu kuɗi? Kawai dai ka yi sa'a dai ni ma ina da na rufin asirin. A cikin rufin asirin da Allah ya min zan ɗauka zan biya ta kuɗinta. Amma ina mai tabbatar maka da cewa kar ka sake ɗaukar wani abu a ɗaki na in bana nan. Ka dinga neman izini na. Naka ya ɗauke maka kuɗi a ɗaki? Naka? To ashe na waje ya zo ya min sata makar a jahushinsa. Wallahi.
To, ka san dai an ce mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri.
Gaskiya ne yaya.
Don haka dan Allah dan annabi na zo ne na nemi alfarma a gurinka saboda ba ta da wani kamata.
Gaskiya ne yaya.
Yawwa, shi sa duk sanda ta je gida sai ta fara nema na. To don haka da ta zo na ganta ta yi shiru, dube ta. Sai ka ga ta shiru, kowa na warkajamansa yana yawansa, amma ita sai ta zauna har ta bar gidanmu ba ta dariya ba wani abu. Na ce me ya dame ta? Ta kawo mun maganarka. Haba.
To ni dai fa in dai dan akan magana aure ne ake ta wannan soka saka ɗin. To fa ni na riga ma na yanke shawarar, na haƙura, na fasa ƙarin aure.
Ta fasa.
Na fasa. Ita ɗin nan ta ishe ni muta kwakwai rai kwakwai.
A'a.
Ɓabewa aka yi?
Akan dai ki matsanta akan bincike, ko ba haka ba?
Ke kuma dakata. Yauwa, dakata, ba a yi haka ba. Mu ba mun hana ka kai aure ba ne. Muna so dai ka sauke nauyin da ke kanka a kanta. Alabashi daga baya idan ka sauke haƙƙin da ke kanka sai ka je ka auro waccan.
A'a a'a yaya, magana auren nan a batta. Ba na son jin ta.
A'a, mu dai ba mu hana shi ba. Yauwa.
To ni dai yaya ba fa ku kuka matsa zuciyata kuka ce in faɗa ba, ni ɗin nan na riga na gaya muku tunda na ce yaya Zahra'u na fa fasa maganan ƙarin auren nan.
To,
Saboda haka ni da ke mutu kwakwai rai kwakwai.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawwa yaya.
Da haka sai a yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri.
To insha Allah yaya, ai tunda dai ya zama na tunda muke dai da ita baka taba jin koki ta kawo ƙara na ba. Kuma maganan da kake cewa a dangi ana ta maganan in ta je ta rame. To ai shi yasa nake hana ta taje, saboda ka a ce ga halin da take ciki. Mu kashe mu rafa tsakanin ni da ita.
Gaskiya.
Kuma tunda Allah ya sa dai na fara wannan ginin, na buga wannan bulo din, to yanzu ginin da za a yi ma amarya, za a yi ma uwar gida ne.
Eh. To.
Falo za a yi min babba.
Ai ke abin da kika ce shi za a yi miki, ke ce da gida ai.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alheri, mun gode.
Eh, saboda dalilin ni ina can su suna nan, su tattauna da ƴan uwa a yi zumunci.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To shikenan.
Saboda menene tana ganin darajar ƴan uwana da iyayena, ni ma ina ganin darajar nasu.
A sosai kuwa. Dama inda mutunci siriki uba ne ai.
To, yanzu me yasa na ɗauke ka tankar uba?
Gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya.
Eh, ai baba ya rasu, Allah ji kansa.
Wallahi ka Allah sarki.
Ha, haba.
Ya ji ƙari. Ai dama yanzu da tushe.
To don haka Fatima, ni don Allah yaya, ka roƙa min Fatima, ki yafe min insha Allah.
To. Alhamdulillah.
Insha Allah duk abin da na yi miki ki gafarta min, ba zan sake aikata wani abu da zan saba miki matsawar da sani na ba, sai dai ba tare da sani na ba.
Alhamdulillah.
Yaya na yafe masa.
Ah, ai shikenan to.
To kuma dama abin da ya sa tsuke wannan bakin ajihun da na yi a can cikin gida, saboda in ga na yi ƙarin auren nan.
To. Eh.
To yanzu zan buɗe wannan bakin ajihun in baki duk abin da zaki da wayan kuɗin da na fara tarawa.
Gaskiya. To. Yawwa, to alhamdulillah, haba.
Eh, in ma canza in kayan ɗaki zaki duki.
Kaga to shikenan, kaga yanzu daga baya ma in za ka yi ne to kai ka dai sauke ita nata miki albarka.
Eh? Yawwa, yawwa Zahra'u, yau har da shi zan fara miki.
Miki albarka.
See me see trouble, oh, hey. See me see trouble, oh. Now who order the thing we have table, oh. Now everybody they see double, oh, hey. Baby go go below. See the video they go go below. The party we dey no be go be oh. Oh yeah, start to the wiggle and wobble, oh, hey. Whether not don't be or rose, rose. Too much money to.
Ni ai abin ne ya bani mamaki kuma ya ɗaure min kai. Naga kin sha lullubi sai ki ce mai takaba. Sai ki ce wadda za ta je gidan makoki saboda Allah? A'a da sake ba haka muka yi da ke ba.
Ka manta abin da shekaran jiya kai mun? Idan kai ka manta to ni ban manta ba. Ya za a ka tafi da ni? A je a yi na ana rawa, ana kaɗe-kaɗe ana rairayi. In dawo in tashi a tutar babu? Ai ni ma ba sassaƙo na aka yi ba. Ni ma fa ina son jin daɗin nan. Ko ba haka ba? To gaskiya shi yasa na ce ni ba zan iya ba, ba zan je ba. Sai mun yi da wajiwa.
Duk maganar da gizo zai wai me yasa ba ta wuce ta ƙoƙi ne? Duk maganar ki ke dai kuɗi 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 kuɗi. Ku daina wa kuɗi irin wannan mugun san, sai ku je kuɗi su sa ku je ku aikata wani abin da ba na alkhairi ba.
Ni ban barin gaya mun gaya ma kankat. Ni fa kun akan kuɗi ne fa ban da mutunci. Kawai yanzu abin da za a yi kar mu ja dogon magana ne da kai.
Dama kuɗi ne wanda za mu je mu hau taxi. Ga su.
A'a.
Wai gaba ɗaya ki haɗe har 2,000? Ai kin karɓe 2,000 da za mu hau taxi. Ba kuɗi a jikina kenan yanzu. Kin sabauta ni.
To yanzu wannan kafin alƙalami ne.
Eh. Eh. Eh.
Idan muka je can, ka yarda duk liƙin da aka yi, zan kwaso su in taho da su. Idan muka zo sai mu biya gidan su Larai, sai mu raba.
Eh. Ba komai. Yayi.
Taho gida sai kai ma ka tafi gida. Ka shiga lokon ku in shiga lokon mu.
To mu je. To mu je, na yadda.
Ka yadda?
Na yadda.
Ka yadda a haka?
Ni dai buri na ki wuce mu tafi, na yadda mu je. Ni yanzu na zama hot.
To bari in shiga in canzo kaya.
A'a. Ki shiga ki je ina? Eh? A bari ya wuce shi ike kara ban wani. Tunda har kin riga kin fito daga cikin gidanku to kafa ta kafar ki mu tafi mu je.
A'a, bari in je in sauyo kaya. Tunda dai ka ce na sa kaya sai ka ce malama.
A'a.
Ai dole a dinga ba saji saboda 'yan anguwa.
Matsalar ki kaya ne?
Kaya.
Kayan da ake sa?
Eh.
To mu tafi batif.
Ina?
Batif. In muka shiga batif akwai kayayyaki a can sai in sai miki.
Au.
Kuma batif ɗin mu yanzu na zamani komai mata ne ma suke siyarwa. Ki shiga ɗaki ki sanja kaya kawai ki bar wannan a can. Eh.
Ah, ashe kana da kuɗi. Kai da kace su kenan. Su kenan. Haka fa kace mun kuma yanzu za a je botik. To ba komai, ai ba a faɗi banza ba tunda ni za a siyawa.
Mu je.
Mu je.
A tarihin ki kin taɓa ganin an sa namiji ya shiga gaba in ba abin alheri za a aikata ba?
Ha! To so kake ni ka tusa ni a gaba ni yarka ce?
A to kenan shi ne kenan in na yi gaba ki shige gida. Shi kenan gara ke ki gaban bi ki a baya.
Oh, baka yarda da ni ba.
Ni kin yadda da ni ne? Za ki ce min wani ba yarda da ni ba. An iya zance. Sai na shiga ki Wuf ki faɗa cikin gida shikenan.
Maraba.
Barira, sannu da fitowa.
Na'am. A lafiya kalau, alhamdulillah. Sani lafiya dai ko?
A lafiya lau, sai alkhairi.
Alhamdulillah.
Wato Barira, na zauna ne na yi nazari, na yi duba da idan hankali, na ga ya dace in zo in sanar da ke halin da ake ciki.
Gaskiya.
Bai kamata kamar Mika'ilu a ce yana zaune shi kaɗai da uwarsa a cikin gida ba mai kula da shi ba.
Ban fahimci bayanin naka ba, ka fito ƙarara kai min bayani yadda zan gane.
Masha Allah, bari in miƙe sai ki ga tsawona don ki awo daidai da rayuwarki. Wato Barira, abin da yasa na ƙara so in sanar da ke maganar ita ce. Bai kamata a ce ke da ɗanki kaɗai a cikin irin wannan gida kuna zaune ba. Yaron nan taɓararsa sai ta yawa.
Haka.
To shi sa na ga yafi dacewa a ce an samu namiji mai hankali aƙili wanda zai kula da tarbiyyar yaron nan ya kula da tarbiyyar kike kanki. Shi sa nake ganin ya dace cewar a yi min izini in ba da sadaki na sai in shiga daga ciki ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baka da kunya. Wallahi tallahi baka da kunya. Kai ɗin nan baka da kunya. Ni kamata ka kalle ni ka ce zaka aure ni. Ka kuma asuwa. To an aure kan ce na auruwa.
Barira, namiji kika aura dan baki ga kallabi a kaina ba.
To. Ai haka.
Kin ji ko?
Ayi rira. Au ta haka da ma ka bullo min kenan kai? Ta haka shi sa ka fake da cewa wani wane ne? Eh, tarbiyyar mika iru, kana rangwaɗe kai. Yo ni Allah na tuba. Kai dubi ido na. Tafi ka je ka nemi daidai sa aka ka aura, ba dai ni ba.
Barira, ni dai na san baki fi ni shekaru ba, kuma baki kai ni hankali ba.
Haka.
Magana na zo miki ta hankali da nutsuwa.
To.
Me haka?
Kai ni ba ajin ka bace inji yan zamanin nan. Suka ce ni ba kilas ɗinka bace. Ko ka bar ƙofar gidan nan ko in maka ihun kwarto ko ihun barawo.
Kin ga duk wannan buge-bugen magana da kike nema na iya shi.
To.
Barau ne ni tsohon doki, ban gaji da gudu ba, karkara ce ta kare na shigo binni.
Ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza kuma alƙur'an dan ce bakin kaza iyage. Ai linzami sai doki ƙur'ani.
Na gode Barira.
Kar ma ka gode mana.
Jama'a can na ga gayu, jama'a can na ga gayu, jama'a ga 'yan mata sun yi jugun. Salamu alaikum.
Ni ce ‘yan mata na ji gumɗin ba za ka min sallama ba.
Ba shi ba ne ba umma. Wallahi ba shi ba. Salamu alaikum umma.
Alaika assalamu.
Kuna nan lafiya umma?
Lafiya ƙalau.
Umma lafiya na ganki kin ɓata rai kin yi shiru. Wallahi waƙa ta nake yi umma. Na je wajen wani biki ne na tarar da ana yin wannan waƙa, shine na ɗan taho ina rera ta. Ya za a yi in maki haka? Allah ya sauƙe, Allah ya kiyaye. Mugun ji mugun gani, Allah ya kiyaye. Umma na yi mamaki yadda na zo na tarar da ke ranki a ɓace. Hasali kuma gashi duk ran da zan ganki ranki a ɓace ba na iya sukuni a rayuwata umma. Dan ni fa umma da fushin kiya sun gara gobara ranar sallah. Wa ya taɓa ki?
Malam Yakubu, abokin babanka, ka san shi ko?
Eh.
Shi ne ya zo ya sallama da ni cikin mutunci na fita ƙofar gida. Muka gaisa da shi. Wai amma buɗar bakinsa. Wai ni ya ce min wai ya zo yana so ya aure ni.
Aure?
Haka ya ce.
Aure?
Na ce ni Malam Yakubu ni za ka ce za ka aura? Na ce waye kai? In aure ka in ce na auruwa. Muka tinka rigima da shi zai gan magagonu da na ce bai isan aure shi ba.
Shaye-shaye ke?
Da alama dai.
To bari in gaya miki umma. Ba wanda ya isa ya taɓa ki in zauna ina kallon sa da raina da lafiyata.
Kai waye kai waye shi.
Haba umma. Ai ba wanda ya isa yi miki abu a cikin garin nan ƙyale shi. Kowa ya shi umma. Billahi lazi da fushin ki gara gobara ranar sallah. Ina nan. Ni za a yi wa wulaƙanci.
Yakubu!
Ai Yakubu!
Ai! Yakubu! Kai! Kana da sa a gidan nan ne Yakubu?
Idan ma babu yanzu akwai.
Dan in canja ma salo. Na yi ma salo ne yanzu irin na 'yan daba zara zan ma yanzu. Ai canza salo nake, ba abin da bana zama. Yanzu sai in juya. Eh, ko ina ni kaɗa nake saboda gwagwarmayar rayuwa. Sai da ne gwagwarmaya ta a nan, sannan na shiga Legas, nan ma ne gwagwarmaya ta. Na shiga Igwafo, nan ma ne gwagwarmaya ta. Na shiga Ajagula, nan ma ne gwagwarmaya ta. Duk dan na waye kar a renan wayo.
Kai, faɗa wa mutane yadda kake, faɗa musu yadda
Yanzu abin da nake so da kai, ka gama zuwa ka yaɗa ni cewa ba ni da mutunci. Ka gama zuwa ka yaɗa ni ni ba mutumin arziki bane, haka musulunci ya ce.
Ai ka faɗa da bakinka, kai ba mutumin arziki bane.
Shi ne na ce haka musulunci ya ce.
Ka shiga Lagos, kai ba mutumin arziki
To in ma na yi haka musulunci ya ce, musulunci nuna mana ya almuslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. In ne ba daidai ba kai mun nasiha, in ban ji ba kai mun addu'a, wata ran sai in zama shiryayye tunda ba kai kai ni ba.
Kai Mika'ilu, ni fa ba sa'an ka bane, kuma ina da ɗa kamar kai. Idan na kirawo shi nan, tunzirin da za a yi ba ƙarami bane.
A kira shi, ka kira shi.
Ni kake faɗa haka?
Da ka gama bitar da kulli da ka je gun mahaifiyata kana santa, baba ta sa'ar auren ka ce, sa'ar auren ka ce.
Wace ce ita?
Shi ne na ce baba ta sa'ar auren ka ce. Ni gaba na ba abun kunya ba baya ba, dan da baya na bashi da tuni ya ci min ya kai ni kar. Kai kuma dan waye kai da ka taso a hannun dan Daudu ba? Ni na ji a gun mace na taso, kai da ka taso a gurin a sai doya.
Bar ƙofar gidan nan.
Kai da ka taso a gurin mai doya da kwai ba. To wannan kuɗin ba rabanka bane.
Sai to dan ba ta da tarbiya, ba ta da tarbiya, sha sha sha.
Ba rabanka bane. Kai, bari in gaya ma, sai ne ma rashin mutunci in ka ƙara shiga harkata. Wallahi sai ne ma rashin mutunci in ka ƙara shiga harkata, ko ba ka ji. Kai, wurin ne zan yi tsiya.
Ai ka nuna halinka. Ai a nono ka tsotsa. A nono ka tsotsa daman, uwarka ma mahaukaciya ce. Ita ma haka take wannan haukan. Sha sha sha. Wallahi tallahi duniya ce za ta bi ka. Za ta biyar da kai, daga kai har tsohuwar taka. Na gode. Na gode, Mika.
Jamila, abin ya bani ma.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.